Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Da kuma roƙon sauran al'umma game da wannan ƙungiya ta Zamzam Educational Initiative tare da ita ma wata ƙungiya ta Light of the Orphans Foundation, wanda suka taimaka wa mata, aƙalla mata 200 aka taimakawa, waɗanda wato kamar iyayen marayu marasa ƙarfi har da masu buƙata ta musamman, inda aka raba musu kuɗi domin su ƙara su yi jari, wanda kuma in rashin lafiya ce ma je dai da ɗan abin da aka bashi ya nemi lafiya. To mu ne musu fatan alkhairi, kuma Allah ya sa wasu ƙungiyoyin ma su motso a ringa taimakawa mata musamman, saboda su ne masu rauni a cikin al'umma. Kuma an gode, 50,000 50,000 aka baiwa kowace mace a cikin ambulan ɗinta, aka tafi gida kowa a cikin farin ciki. To wannan shi ne dai ya sa saboda mata aka taimaka wa 'yan uwanmu, wanda kuma mun san mabuƙata ne dama suna buƙatar irin waɗannan abubuwan, ya sa na kawo wannan batu a yau. To Malam Abdulkadir Alahmad, me za ka ce? Ko za ka ɗan ɗora mana wani abu kuma mu ɗora akan wato alamomin rushewar gidan aure?
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro.
A karo na
Kamar a karo na biyu, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, za mu kalli alamomin da ake gani gurin gane cewar aure na lafiya yake gidan aure, ko kuma da ƙura shi ma ya ɗan tasamma rushewa, ko kuma lafiyayye ne. Kafin nan ta yabi wasu ƙungiyoyi da suka tallafa wa marayu,
Iyaye ba?
Iyayen marayu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan alheri da suke da izina wanda mai hankali ya kamata ya lura. Da yawa muna gaya mana masu sauraron wannan shiri da ma wasunsu cewar hanyar da ake samun maraya hanya guda ɗaya ce tak, shine na mutuwar miji, mutuwar uba. Sai yaro ya zama abin da Allah ya ce a tausaya masa kuma a tallafa masa. Ita kuma uwarsa tana samun wannan daraja ne lokacin da mijin ya mutu suna tare. Duk da yanzu marayun wasu suna shiga ma idan miji ya tafi ya watsar da iyali ko ya sake su ya barta da 'ya'ya, wataran tana iya shiga cikin dandazo da kuma dogon suna na marayu. Daman even though dai a baturiyar al'ada sun ce ko wanda parent ma abandoned child, wanda parent ɗinsa permanently abandon him, shi ma zai iya shiga maraya, orphan. To amma dai a musulunci ba haka ba ne. To amma mu azancin da alaƙarsa da wannan shine muhimmancin rawar da uba yake takawa kenan a rayuwar 'ya'ya. Har ya kan zama in ba uba ana nemo masa tallafi da tausayi da kuma kira da shari'a ta yi na a ji ƙansa. To ku iyaye maza na karon farko ku gane cewa ashe nauyinku a kan 'ya'ya muhimmi ne kuma mai faɗi ne ƙwarai da aniya. Ku daina ɗauka cimaka ne kawai da wasu ƙananan abubuwa. Duk abin da aka lissafa cewa al'umma ta yi wa maraya gurin jin ƙansa, shafa kansa, tausayinsa, yi musu fatan alheri, ci da shi, tallafa mar, to haƙƙi ne kuma na wajibi a kanka a matsayinka na uba. Kuma wannan yake nuna mana cewar kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata cewar lallai a matsayinki na uwa mafi girman gata da za ki wa ɗanki kada ki mai da shi maraya mai uba, ma'ana shi ne ki ƙulla kyakkyawar alaƙa da mahaifinsa. Idan kika bari alaƙar ku ta lalace, hangen dala ba shiga birni ba ne, wallahi ba za ki iya riƙe 'ya'ya ba. Duk shari'a yadda take magana akan marayu ba ta taɓa cewa idan babarsa mai kuɗi ce shi kenan ya tashi daga maraya ba.
Mu gane idan babarsa 'yar boko ce ya tashi daga maraya, idan babarsa kaza, a'a. Ki gane cewa kina da limit, kina da iyaka. Wannan uban ‘ya'yanki suna buƙatarsa ko da ke kin ji ba kya buƙatuwa zuwa gare shi. So mi taka tsantsan yana ɗaya daga haƙƙin farko, ki ƙulla alaƙa kyakkyawa da mahaifinsa kuma ki lallaɓa gurin samun masa da kyakkyawan yanayi a gidan da zai rayu. Gidan shine suturarsa kuma shine dandamali. Sannan maza da Allah a daure a kalli wayannan nauyin haƙoƙi, a gane to kai kuma wanda suke kanka sun ninka nan. Sannan na ƙarshe da za mu tsaya a kai, dandazon al'umma yawancin an faɗi wannan suna ɗauka labaran da ne da na yanzu, ko kuma wani labari ne da aka faɗa a kanun labarai, ma'ana muhimmin da shi su bai shafe su ba. A'a, yadda rayuwar take shine liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Duk ƙanƙantar abin da Allah ya yassare maka, a ido ake ɗauriya, ka yafa wa marayan da yake kusa da kai, komai ƙanƙanta. Wayannan da suka ba da kuɗin su ma ba rasa wai me za su yi da kuɗinsu suka yi ba. Su zajen da suke kafa inuwar marayu da waye ba wai rasa aikin yi suka yi ba, ba kuma kuɗi ne su ba hidima ba. A'a, domin a yi cire wani abu ne wanda kai ma kake sa ran ko bayan ranka Allah ya duba taka zuriyar. Mu duba da Allah, komai ƙanƙantarsa, biredi ne kake siya na 1000, mai da shi 900, saya wa marayun maƙotanka gasarar 100. Abin mai sauƙi ne.
Sosai kuwa.
Kuma
Mutane ne wasu suke ganin in ba su yi wani abu babba ba kamar ba za a yi appreciating ba shi ne.
abin bai yi ba, ayya a'a.
Kuma ai in mutum ba dan mutum kai ba, wanda kai wa ya wanda kai dan shi ya sani.
A'a. Wataran idan mun san ƙanƙantar abin da muka bayar, larurar da yake yaye wa wani, wallahi da za mu dage gurin yinsa. Wataran marayun nan haƙuri da su ma kaɗai ya ishe ka lada.
Sosai.
Sai a ce ai uwan marayun ce batta da mutunci, wa ya gaya maka a saite take? Kana zaton mutuwar miji ko mutuwar aure ƙaramin abu ne da wai ƙwaƙwalwar mace za ta zauna a daidai?
Ina.
Malam, ka haƙura kai mu'amala da ita, jarabawa ce. Ke da kai da yanzu aurenka ya mutu, a zo ana haƙuri da kai da kai haƙuri da ita, wanne ya fi ma sauƙi? Kai fa ba ma auren ne ya mutu ba, wataran matarka ce za ta burga ka, amma ka kasa mu'amala kyakkyawa da mutane. Balantana wacce aure ya mutu ko miji ya mutu. Ta ga turu kala na mutane, ta ga wasu da mijin ya taimaka ma suna gudun su, ta ga kaza, ta ga kaza. Ma'aikaci ne ana ta zirga-zirgar me zai ci, Allah ya iya mana.
Amin.
Daga cikin za mu faɗi shi ma kamar yadda muka ɗauko tsarin shirin, abubuwa guda biyar manya. Daga cikin manyan alamomi da za a gane cewar gidan aure ya tasamma rushewa shine yawan ƙorafi. Yawan ƙorafi. Bahaushe yake cewa wai idan da soyayya ruwa rabin cokali ya ishi ma'aurata su sha su yi wanka. Azancin zancen shine duk lokacin da kika ga ko duk lokacin da ka ga zamantakewarku da kowaye, ba ma mata ko miji ba, Anty Lami, ya zama zamantakewa ne na ƙorafi kullum da fitar da laifi, ƙorafi, ba a yi min kaza ba, ni ba a yi min kaza ba, ba a yi min. To zancen gaskiya in gaya wa muku, wannan auren da akwai ƙura. Amfanin wayannan alamomin da za mu faɗa, Anty Lami, shine lokacin da ka fahimci wayannan alamomin akwai su a gidanka, to kar ka nemi haƙƙinka a gun matar. Saboda ita ma a hargitse take, gidan auren a rushe yake. Ke ma in kika ga wani wayannan alamomin, kika ji mijinki akan tsintsiya ba a ajiye ta daidai ba yayi minti 10, to wallahi ki gane da ƙura.
Yayi yana ta ɓaɓatu.
Kada ki damu da neman haƙƙinki, yanzu ki zo saurare mu a shirinmu ki ji ya za ki gyara. Ya za ki gyara, in ya gyara auren sannan sai ki nemi haƙƙinki. To daga cikin manyan alamomi ma'aurata ku kula, za ku ga kuna yawan mita, yawan ƙorafi, yawan mita.
Ba a yi min kaza ba, an min. To daga nan gurin ki gano cewar auren ne ya fara rushewa. Abin da kike mitar a kansa, za ki ga wataran an miki gomansa a baya, ba ki taɓa mitar ba. Wata ta zo muna tattaunawa, ta faɗi laifuka, ta faɗa tana ta mita. Sai na ce yaushe ya fara? Ta ce ai zai shekara wajen 10 a haka suke. Na ce me yasa da bai dame ki ba sai yanzu? Aurenku ne yake da matsala, ba wannan laifin ne laifin ba.
Matsala sosai.
Wai an daki biri da rani. Ya ce ya san ɓarnar da ya da damuna ce. Ana sallah aka ce sai liman ya daki ƙirjin ladan. Ya tunkuɗa shi baya ya ce a daidaita sahu, ya yi zagi. Ladan ya ce ko da wata ne. Ya ce da ragowar biyu su ma in saka ka aura.
Shi kenan saboda ya saki ɗayar ya aure.
Ashe mata ya saka. To ma'ana yawan mita yana alamta cewar kana da matsala da wanda kake wa mitan ne. Amma duk abin da aka yi ma ka yawaita ƙorafin nan da mita, wallahi in zaune ake lafiya za a yi shi a wuce baka kula an yi ba.
Baka sosai.
Saboda haka masu nazari da kuma ba da shawari akan aure, idan ma'aurata sun zo da mitocinsu da ƙorafe-ƙorafe, kan ka kalla ka gano me yasa aka ga wannan ƙorafin. Wani ya ci abinci wai sai da ya zo ya ce wallahi ba gishiri sosai, aka ce ka ƙoshi.
Ƙwarai.
To ai da farko bai faɗi ba gishirin ba.
Bai faɗa ba sai da cikin ya fara ɗauka.
Yawwa, to wataran idan ana da buƙatar abu ba a gane illar ma abun. Ba a gane matsalar abun. Lokacin ko da abun aka samu saɓani, shi ya saka wani yake tambaya ta wai me yasa ma'aurata suna zaune lafiya amma in suka samu saɓani sai su ta cin mutuncin juna, su ta fito da laifukan juna. Da ina laifukan?
Wanda aka yi shi ne ta rufe shi.
Na ce soyayya ta rufe su. Yanzu ko gidan auren ya rushe. To shi ya saka ake ganin wa'innan. So yana ɗaya daga cikin alamu manya na wannan. Sannan daga cikin manyan alamomi na rushewar gidan aure shine ƙosawa. Wancan mita ko ƙorafi, wancan kuma ƙosawa. Wani mahaifi yake cewa yana mamaki me yara suke tattaunawa in suna zance matasa. Ya ce ya ga yarinya duk damuwar da ta shiga burinta saurayinta ya zo. Na ce to abin da yake sawa su zauna lafiya ba sa ƙosawa da juna. Ƙofofinsu na sauraron juna, Anty Lami, a buɗe yake. Ƙosawa da juna wata babbar alama ce ta cewar auren ya tasamma rushewa. Da yawan mata za su gaya miki, na yi na yi mu zauna da mijina, mu tattauna wai meye matsalar, yaƙi.
Mu tattauna.
Da na fara magana zai zumbura baki ko ya tashi ya fita ko ya fara abu. To zuciya ta cinkishe kenan. Yana baki cewar aurenku akwai matsala, ya rushe gidan.
Matsala.
Aurenku ya rushe. Wannan babban alama ne. Shi ma daga ciki hikimar irin ta ɗazu zan maimaita. Lokacin da kike ta kiran mijinki, zo mu tattauna, me nake ma, gaya min zan daina, ya ƙi, to ki gane cewar an riga an samu gap, an samu farraƙu. Matsala ta riga ta haifu, to yanzu ba maganar ki nemi haƙƙinki ba ne. Yanzu ya zan yi ma gyaro shi ya dawo normal ne. Amma idan aka dawwama a cikin tunani da lissafi na cewar sai an saurare ni, to wallahi da ƙura. Da ƙura ba za a ma saurare kin ba, sannan kuma at the same time matsalar gaba za ta ci gaba da yi. Idan ka fahimci mutum ya ƙosa da kai, a biyo mu a shirinmu za a ji yadda ake mu'amalantarsa. Idan baka iya ba, Anty Lami, za ka jawo kuma ya tsane ka ne.
Sosai. Ƙwarai.
Wanda ya ƙosa da kai, zuciyarsa ce ta cika, ta tumbatsa da kai, ya gama ƙullacewa da kai. To the best thing, dole sai an dabarun da za a bari zuciyarsa ta zama relieved. Ya samu ma nutsuwar da zai dawo normal cikin hayyacinsa. To daga nan ne za ku iya ɗora mu'amalarku.
Wannan ba a zamantakewa ba, muna kira ga masu sauraro a dinga kula da yanayin abokin mu'amala. Wallahi wataran wani yana ƙaunarka, ba kai man laifin komai ba, amma idan ka same shi a cinkishe, ka same shi ya ƙosa ya kasa haƙurin sauraro, to wallahi ka fita sabgarsa, ka ba shi iska ya ɗan sace. Da yawa za a dawo a ƙulla alaƙa mai kyau. Amma mata matsawa da nagin dole sai an saurare ki, an warware matsala, to wannan babbar alama ce ta biyu cewar ba ma ki fahimci menene rushewar gidan aure ba. To daga cikin alama shine ƙosawa. Na farko yawan ƙorafi ko mita. Na biyu ƙosawa. Yadda wancan uba ya faɗa, ya ce to daga hikimar da ya gano me yasa hirar samari take yawa, rashin ƙosa da juna. Yawan sai su ba wa juna cikakken dama na sauraron juna. Wata ta taɓa cewa tana ta samun takun saƙa da mijinta. Ta ce amma da ya yi aure yanzu ya ƙara aure, ta ce abin ya ɗan ragu. Na ce yanzu ƙosawa ta ragu.
Ta ragu. Tunda nan abin da yake samu a can, in ya je can zai sami ba yau.
Yanzu a marmarce yake ganin ki. Yauwa, a marmarce yake ganin ki da wannan. Wannan kuma wacce duk ta zama ita kaɗai a gun mijinta, ku kula, in tafiya ta yi tafiya ana kaiwa gejin da ake ƙosawa. Wallahi ba ku kai komai ba, amma an daina burge juna, an ƙosa an gaji. Alama ce ta rushewar gidan aure.
Gidan aure.
Idan muka lura da waɗannan abubuwan za mu samo wa kanmu sauƙi. Saboda shi rushewar auren, Anty Lami, ko zai iya yiwuwa bangon gabas ne mai matsalar, ko na arewa, ko na kudu, ko na yamma.
Yamma.
Hikimar wannan zancen shine zai iya yiwuwa mijin ne a cunkushe yake da matsala, ma'ana auren ta ɓangarensa ne yake nema ya rushe. Zai iya yiwuwa matar ce, zai iya yiwuwa kuma a dangin mijin ne ko dangin matar. To kowanne in ya faru, kai ma namiji ka lura, akwai lokacin da za ka ga matarka ta ƙosa, Anty Lami. Wacce kake umarni 10 ta ce to to kawai, ka ga ta alamun ƙosa, to ka gane an kusa zuwa. Wani malami mai azanci ya ce wallahi ko faɗa kake wa matarka ta ce ba dai ni ba, to ka tsaya.
Kawai shine magana.
Kar ka ce sai wa.
A nan tsiyar take ai.
An kusa zuwa ƙofa.
Eh.
To wannan yana cikin gaɓa ta biyu da muka yawaita kallonsa. Za mu ga wannan. Sannan ta uku, ‘yar uwar ta farko ce, shine yawan faɗan laifi da ganin laifi. Yawan gano laifin abokin zama, yawan gano laifin abokin zama. Yawa da yawan faɗa ɗin nan. Duk sanda kika zo Mr. Parrot, kika zauna rai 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 kina zayyano laifinsa, ki sani aure ya fara rushewa ta ɓangaren ki. Anty Lami, so hana ganin laifi.
Ganin laifi.
Duk wanda ka ga ka fara gano laifukansa. Shi ya saka wani ɗan siyasa ya ce, shi ai suna gane wanda zai fita daga tsarinsu in ya fara cewa ai kamata ya yi shi kansa ma oga ya yi kaza.
Ya fara mita. To mita ce, eh, oga, ƙwarai.
Eh, har ka gano laifin oga?
Ba a yi masa wani abu ba.
Eh, to ka hau. To lokacin da kika ga in kika buɗe ido kina ganin laifin mijinki rututu, ba laifukan ne rututu ba, ke ce kika saka baƙin gilas da za gilas mai gano ƙwaƙƙwafi kike ganin laifukan. Je ki duka laboratory ki ɗau wannan microscope ki saka, ko na gilas ɗin ko na wannan, za ki ga ƙwayoyin da da ba kya iya gani.
Za ta gansu tarwai yanzu.
Wani ba zai iya shan iska ba sai ya ga kamar su zai zuƙe. Me yasa da bai gansu ba? Idonsa ne normal. To yanzu idonki ne ba normal ba. Kai ma da kake ganin komai nata kuskure ne, kake iya ganowa ai shekaran jiya waccan ma da ta kawo maka abinci sai da ka fara ci ta kawo ruwa.
To.
To kai ma ka samu larura ta ƙwaƙwalwa, kai ne mai matsalar.
Sosai. Ƙwarai.
Ba ita ce mai matsalar ba, kuma auren ne da matsala. Sai ka kwance rigiza a zo a sake shiri.
A sake sabon ɗauri ba.
An fahimci wannan, Hajiya?
Mm.
Saboda da yawan mu muna ganin kamar burga ne. Ai jira kake Allah Allah a zo a zaunar da ku. Masana zamantakewar ɗan adam, da ka fara wannan maganganun za ka gane kawai kallon ka ya shi. Ya saka yi sulhun aure a mafi yawan lokaci, Anty Lami, baya yiwuwa. Kin san menene? Mu kula da wannan ma'aurata. Duk sanda aka tafi sulhun aure akan wani abu guda ɗaya, to ka tsaya a kansa da masu alaƙa da shi. Kana fara faɗan wasu, sulhu ya lalace.
Ya sosai.
Za a ce daman da wata, daman yarinyar nan ka tsane ta, daman kaza.
Mm.
Kuma wallahi shi ne fact. Ɗan akuya ya je zai sha ruwa, sai kura ta gan shi ta ce, "Kai ka zage ni waccan shekarar." Ya ce, "Wallahi ni ban shekara ba." Ta ce, "To wanka ne, ɗan uwanka ne." Ya ce, "Wallahi ni kaɗai ne a gun mahaifana." Ta ce, "Wallahi sai na cinye ka." Ya ce, "Daman magana kenan."
Shi kenan, a daina wannan zagaye-zagaye.
To wataran in ka cika wannan faɗar mitan da laifukan, ka iya gano laifukan ba su ne laifin ba.
Mm. Akwai dai inda za a
Auren ne ya rushe. Shi ne manazarta da a bahaushiyar al'ada. Sai ki ga sun fara ba wa 'ya'yansu mata maganin sanyi, maganin kaza, zata suke larura tana da wani tushe.
Mm.
Wannan ya ganin laifin da yawan abun ba shi ne ainihin laifin ba. Saboda haka mu gane aure ne ya rushe in ka ga wannan. Kuma it's a high time da za ka yi zambar ka gaya za ka gyara aurenka. Ke ma it's a high time da za ki zambar ki da hayyacinki. Da yawan laifukan da za ki faɗa, za ki ga laifuka ne a gun maza gama gari ne. Misali, mijina kullum chatting. Dan Allah, chatting a gun namiji gama garin abu ne ko ba gama gari ba?
Gaskiya.
Ta. Matata na yi na yi ta daina tara ƙawayenta su zo gidana. Wannan baƙon abu ne a gun mace?
Ba baƙo ba ne.
Tana da mita ko yawan kawo buƙatu, baƙo ne a aure? Wa za ta kaiwa? Ka kula duk laifukan nan da ka ji ka fiye faɗa da bin diddigi. Anty Lami, ai mai yiwuwa ni da ke da muke zaune a nan, DSS ba sa bin diddiginmu saboda ba a zargin mu da komai.
Da komai.
Kin fahimci? To ai da ka fara bin diddigin matarka, ai matsalar ta faru ne da matsala a ranka.
Mm.
Amma idan ba haka ba, ba ma za ka fara bin diddigin laifukanta ba. Ke ma haka, saboda haka za mu ga yawan faɗan laifi, yawan zargi. Ƙanƙanin abu zai kai mu ga zargi. Shi kuma zargi shi ne na huɗu ko? Shi kuma zargi, yawan zargi. Shi kuma zargi, Anty Lami, ƙofa ce wanda addininmu na Musulunci ma ya faɗa. Azzannu, zargi, zato, tsammani. Har Bahaushe ya yi wata hikima yake cewa wai azzannu zambun walau kana haƙƙun.
Mm.
Yawan zargi.
Mm.
To la duk wanda ka fara zarginsa a gurinka sunansa mai laifi. Wai sai a yi mana dabara a ce ai alƙali baya cewa mutum mai laifi. Anty Lami, da mutum an kai shi da tuhuma gurin alƙali sunansa suspect. To suspect ba ƙanin mai laifi ba ne?
Me sosai.
Wanda ake zargi.
In dai zargin nan ya fito a ciki, magana ta ƙare.
A magana ta lalace. Wancan kuwa yawan ganin laifi, an yi laifin. Wani abun ma ba laifin ba ne kika mai da shi. To amma wannan yawan zargi. Wallahi daga sanda ka fahimci zargi ya shiga tsakaninka da matarka, to ka je marhala ta huɗu a rushewar gidan aure. Ka san me kake cewa? Kana cewa mazinaciya ce. Ka san me kake cewa? Fasika kake ɗaukanta. Ka san nauyin maganganun da kake faɗa? ‘Yar uwa mai albarka, mu dawo ta kan mata. Kin san idan mijinki ya dawo kina shashshana jikinsa, Ki ji turare, kin san me kike faɗa, kin san me implication? Kina cewa shari'a ga wani da ya kamata a jefe ne, mazinaci ne. Asayyibu zani. An ce an ganka da wata kun tafi kaza. Ni wallahi, kin san me kike faɗa? To wallahi aure ya kai mataki na kusa da ƙarshen rushewa.
Ko idan ya zo gida ya ce zai yi wanka, a bi shi a yi mallaɓe, a ji wane irin wanka yake yi.
Wallahi haka.
Akwai wacce take yin haka, na san ta.
Akwai matar da ita da kanta take faɗa, wa in dai mijinta ya zo zai yi wanka, yana shiga ban ɗaki take kewaya ƙofar gida, ta je rariya ta ga da kumfa ko ba kumfa.
Ko ba a to in ta narke kan ta tafi rariyar fa.
Sawa kai masifa.
Wallahi wahala ce wannan, yaushe da ɓata lokaci.
Ta ce menene? Na ce mata abin da kuke yi overtaking ne da overlapping. Allah fa ya saka ya ce ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'iku fa da Allah ya sa kiyaye ko ayyukan bayi.
Sosai. Ƙwarai.
Me yayi ruwanki? Da yawa wannan ƙofar ta rushe gidan aure ta zargi tana buɗewa ne sanda muke jin abin aurenmu mallakinmu ne. Matarka baiwar Allah ce, wanda zai mata hisabi shine Allah. Shi ya saka bai baka ikon sanin zuciyarta ba, bai baka ikon sanin baɗininta ba, bai baka ikon sanin duk abin da ta ɓoye ba, saboda hisabi baya hannunka. Abin da Allah ya ɗora maka kula da zahirinta, abin da ya bayyana. Duk abin da ya ɓuya ga barinka, Anty Lami, to Allah ba zai tambaye ka a kansa ba.
Sosai.
Sai ya ce to sai in zama da yus ba dayyan santi ba ne. Wane iyaka Allah ya sa wa mata, sa wa matarka. Wai za sa'altuhum fas'alhum min wara'i hijab. Qul li azwajika, ka gaya matanka ya sina Rasulullah su saukar da mayafansu su rufe jikinsu, gaya wa matarka. Amma ta tafi unguwa ka bi bayanta, ta tafi gidan biki ka bi bayanta, ka dawo da daddare ka laɓe ka ji da wa take waya. Wallahi za ka ji wa kunnenka. Wani zai ce ai dai yusanci kenan muke koyarwa. To a addininmu na musulunci aka ce in kai tafiya, in ka dawo ka fara sanar da iyalanka, ka aika kaya, ka zauna a masallaci.
Sosai.
Kuma shine sunnar annabi.
Ƙwarai.
Ai gidana ne zan iya dira ko ta.
Ko
Akwai wanda aka ba da labari ya yi irin haka, ya ga abin ba daidai ba, kuma aka jarabe shi da matar ya kasa sakinta.
To.
Wallahi shekaru da dama da suka wuce, na ga wanda ya taɓa waɗa irin wannan abin, ya saka tsananin zargin, ya je ya samu kuma ƙofar zargi wacce ba za ta rufu ba. Kuma ya zo yana kuka, 'ya'yansu huɗu da matar. 'Ya'yansu huɗu yana kuka ba zai iya sakatta ba, ga san 'ya'yan, gashi kuma ya fara zargin ba nasa ba ne. A bala'in da ya rayu ya mutu kenan. Saboda haka alamar rushewar gidan aure ne. Ingantaccen gidan aure, ma'auratan lauyoyin juna ne, suna sanin laifin junansu kuma su ba wa junansu kariya da kuma ƙoƙarin ya za su tseratar da junansu. Rusasshen gidan aure shine ma'auratan suna zama 'yan sandan ciki a kan junansu. So yawan zargi kenan. Shine na huɗu. Ma'aurata mu gane yawan zargi shine na huɗu. Yadda muka faɗa na uku, faɗan laifi, faɗan laifi. Wannan wani zai ce wai kamar yayi kama da wannan bai ba. Allah subhanahu wata'ala ya yabi wasu, Anty Lami, ya ce wal kaziminal ghaib, masu haɗiye fushi da haɗiye damuwa. To lokacin da ka ga duk sai ka yi voicing out ɗin gazawar abokin zamanka a koyaushe, wallahi aurenku ya tasan marushiya. Amma akwai matakin da in kun kai na soyayya, idan auren yana zaune lafiya, wallahi kan ta yi kaza ka san za ta yi, kuma ka yafe mata kuma ka manta. Kan yayi kaza za ki ce kai In aka yi wa Alhaji kaza ai za a sha masifa. Amma dai haka zuwa gobe na san ya wuce. Masifar ba za ta tayar miki da hankali ba. Amma kin zo kina kuka, kin kasa bacci wai yayi miki faɗa jiya da daddare. Yau ma kina kuka. Saboda laifinsa yana da kambama a cikin zuciyarki. Mu kalli yadda Allah ya mu'amalanci Sayyidina Rasulullah. Ya ce, afallahu anka lima azinta lahu. Allah ya gafarta maka. Me yasa ka yi kaza ya Rasulullah? Anti Lami, kan a faɗi laifin aka ce an gafarta maka. Ba laifin. So da haka mu kula ma'aurata, faɗan laifin ba jarumta ba ne. Wallahi faɗan laifin alamar ƙanƙantar zuciyarki ne. Alamar ƙuncin zuciyarki ne da rashin fahimtar duniya. Duk laifin mijinki da za ki faɗa, ki kalla tsakaninki da Allah, shine mai wannan ɗabi'ar kaɗai a duniya. Me yasa ake rayuwa da raguwa? Ko kin taɓa ganin mai wannan laifin an masa hukuncin kisa an hange? Kin kambama zuciyarki? Abin da yake nuna miki babu falala, babu falala da iko da ɗaukaka da jin ƙai da masoya suke cin riba, kuma abin da yake gina gidan aure, Anti Lami, irin haƙuri da gazawar mutum. Ina cuso su don wani ko iya wannan shirin zai ji. Anti Lami, wallahi babu wanda zai ɗaukaka ki, ya darajanta ki, ya kimanta ki sama da wanda ya san gazawarki kuma ya rayu da ke a haka. Me ya saka ‘ya'ya da uwa ake samun wata irin alaƙa? Ɗa zai san uwarsa ce ta yi masa sanin famfon fayau, amma har gobe ba ta tozarta shi a idon jama'a. Babu uwar da ta taɓa tashi ta faɗa, take faɗa wa duniya ai ɗana yayi kaza yayi kaza na abin kunya. To lokacin da ma'aurata kuka ɗauki faɗan laifinku ga juna, wallahi alama ce ta doron soyayya ya karye. Ko da kana da'awar son ta, wallahi ba gaskiya ba ne. Aka zo aka gama, wani ya faɗa yana ta tsine wasu iyaye, wasu suke ɗaure ‘ya'yansu gindi in sun laifi. Na ce ba ɗaure musu gindi suke ba. Ka bi su gida. Da ke mai hankali ne Anti Lami, sai da ya samfulin. Uwa ta zo aka gama faɗa da ɗan, ta tattare ta bambami ta tafi gida, sai ya tura yarinya kamar za ta yi wani uzuri a gida. Da suka je sai da uwar ta daki yaron tana ta tsine mai, ka jawo magana da faɗa da mutane.
Subhanallah.
Ashe can ta san laifin ne.
Kariya ce dai.
Soyayya ce ta hana.
Eh, ta sa aka yi wannan kariya.
Amma gaɓo taraki ne za mu ce sako tumaki ɓallo jakai.
Tumaki ɓallo jakai.
Ka ebi laifin matarka gaba ɗaya ka je ka zayyane wa danginka. Da daddare kun yi wata mu'amala ka manta laifin, su kuma laifin kaɗai suka sani.
A'a, yana nan kuma a zuciyarsu.
Ka zo in Allah bai baka tsawon rayuwa ba ka lalata alaƙar ku. Alaƙar iyalinka da iyalanka. Kin ɗebi baki kin je kin faɗe dukkan laifuka. Saboda haka da wannan yawan faɗan laifi, in za mu jero su, yawan faɗan laifi ɗin nan, ƙosawa, yawan ƙorafi, yawan zargi. Waɗannan guda huɗu, kin ga yawan ƙorafi, ba a yi mun kaza ba, an mun kaza, ba a yi mun kaza. Wata fa tsabar ƙorafi Anti Lami. Su su biyu ne a gidan. Sai a ce wai in mijin ya dawo da yamma daga gun aiki, lebura ne na gini. Wai idan ya zauna ya fi zama a wannan bangon don ya dinga kallon ɗakin ɗaya matar.
Ciyar da kayan kwalba.
Da aka faɗa ya ce wallahi ni ko ban lura ba, da ke ni a haukana da na dawo sai na ga kamar nan ne da inuwa.
Shi isa ka zauna yake zama a gurin.
Sai na zauna a inuwa tun da gidana ne. Ya ce amma tun da ke hankalinki ya baki in zauna a rana in kalli ɗakin ki, to gobe in na zo zan zauna a rana.
Sai shi kenan.
Sai ta yi shiru kuma. Gobe in na zo ya ce duk ranar da ake zan zauna a nan sai in kalli ƙofar ɗakin ki. Shi kenan sai ta yi shiru.
Kai wa ƙofar ɗaki.
Wallahi. To ai akwai abokinmu Muhammad, da ɗaya sunan ba zan faɗi laƙanin ba. Yana da yarinya ‘yar ƙarama. Wato masu ƙorafi Anti Lami suna cutar da kansu, suna yin tafiya kilomita 100 don su ɗauko abin da za su yi ƙorafi a kai.
Abun da.
Bambancinsu da mai faɗan laifi, ita mai faɗan laifi wata surutun ne da aka raba aka bata.
To da surutun ya zo sai aurenta ya rushe, kuma ta ɓangarenta bata sani ba. To duk inda ta zauna surutun akan laifin miji zai ƙare. Ita kuwa mai ƙorafi zurfin tunani take tafiya daga nan zuwa ƙauyen Zaria, ta je ta nemo abin da za ta yi ƙorafi a kansa. Ko da an kyautata mata, a cikin kyautatawa take gano ƙorafi. Wato Anty Lami ya ce da shi ‘yar ƙarama, yana da yara sun kai bakwai. Mu ɗauki sunan yarinyar mu ce sunanta Nafisa, ba sunanta kenan ba, don labarin mai daɗi. Sai ya je gida wata ran, a suna hira da matar sai yake cewa, sai waya da abokinsa, sai abokinsa sai ya ji surutun yarinyar. Sai abokin ya ce ba ta ba wa Nafisa mu gaisa. Da suka gaisa sai yake cewa, sai yake tsokanar abokin, ya ce kai dai ka fi son wannan yarinyar, wai me yasa ka fi son ta? Sai yayi dariya ya ce to yanzu kowacce ta tafi makaranta, ita ce ƙarama ba makaranta.
Ƙarama kuma to muna tare.
Yanzu da ba na son ta a wace rijiyar zan jefa ta? Suka yi dariya. To sai washe gari bayan wajen kwana 2 sai magana ta kuma biyowa, sai matar ta yi caraf. Ai ina jin karen nan da wani.
To.
Yana tambayar ka wai me yasa ka fi son wance? Ya ce ya je majalisa man ya tambaya, ai su suwana sun sani. Ya ce me yasa na fi son ta?
To.
Ya ce ba sunan tsohuwar matarka ce da ta mutu ba?
To.
‘Yarta ce, ‘yarta ake so, ‘yarta ake wa gatan, amma matar da bata zauna da ita ba.
Ikon Allah. Eh.
To wai ai saboda ba dan ‘yar yake son ‘yar ba.
Eh, dan tsohuwar matarsa ne.
Tsabar ƙorafi da iya mita.
Eh, sai an nemi dai abin da za a nemo laifi.
Shi yasa ita ta tsani yarinyar, shi yasa ba ta son yarinyar ita kuma.
Awo. Ikon Allah, ikon Allah.
Kin ji fa? Shi ne za ka kai ta unguwa ta ce baka buɗe mata mota ba. Shi ne ƙorafi kenan.
Mm. Mm.
Sai an ƙwaƙulo.
Mm. Ta ga mijin wata ya yi mata, nata take so kuma ya yi mata.
Haka wata yi, haka wata ta yi ta zage-zage bai buɗe mata ƙofa ba, ta to tana ta fushi da ta zo gun ƙawayen take gaya musu ita wacce ake ta ce da Allah ni ma ƙofa ce bata buɗuwa ta ciki.
Sai ta waje, to, sai me kuma?
Ta ce wannan masifaffen ne zai buɗe ƙofa ba ta buɗuwa ta ciki.
To. Subhanallahi.
To wannan kenan. Na biyar da za mu tsaya a kansa suna da yawa.
Mm. Mm.
Rairayowa muka yi. Shi ne tozarta haƙƙi da yawan neman haƙƙi. Wa'innan ma manyan alamomi ne da suke nuna tozarta haƙƙi da yawan neman haƙƙi. Duk lokacin da ka ga kana namiji, Anty Lami, ka ga wai za ka samu abinci, ka ɓoye ba ka so iyalanka su sani, ka ci kai kaɗai. To wallahi tallahi ina gaya ma magana ta gaskiya, ƙwaƙwalwarka da matsala. Abin da ake wa namiji kuri da kirari da shi, ba da ƙwaya ka ci tsakuwa.
Mm.
Zakara kenan.
Mai neman suna.
Wallahi. Amma lokacin da ka ga ɗaukan nauyin iyalinka ya zama abin nauyin da har za ka dinga goranta musu. Ba ni nai maki kaza ba, na yi kaza ba kwa gani. Na wai ya zama wai ɗaukan nauyin, wai godiya kake buƙata ta biyo baya. Wani ya kafa hujja, ai Allah ma yana son a gode masa, da baka gode ba ya daina ma.
Ba, wallahi bai fasa ba. Bai fasa ba.
Kuma kai ka yi ni'imar da ta kai ta Allahn da za ka buƙaci a gode ma yadda aka gode wa Allah.
Yawwa.
Ina abin yake maye ya ci jinjiri, me kai, ina ƙudan bare romansa. In ka auna duka ɗawainiyar iyalin Anty Lami ba yi wa kai ba ne?
Yi wa kai ne.
Ba yi wa kai ba ne? In ka ƙi sharar masallaci, wallahi sai ka yi ta kasuwa ka kasa ba ciniki.
Masallaci sai ka tafi kai ta kasuwa.
Akwai wanda ba a dama masa wahalar ba. Anty Lami nawa ne ga mazan muna tare da su, sun tozartar da iyalin, sun je suna yi wata tana ci musu mutunci. Suna yi mata ba su da mutunci.
Mm, sosai, sosai.
Da Allah wannan magana tana buƙatar sai an ba da misali ko ba ma sai an bayar ba, ba sai an ba da misali. Anty Lami nawa ne? Yana nan wani wallahi yana yawo da turare guda biyar shida. Kilifa yana da ita a mota, yana da ita a banɗaki, yana da ita a ofis, yana da ita a shagon kasuwa. Wai duk ya kankare Dan matan banza su kula shi. Kuma ya ɗau matar ta ita kuma banza jahila ne mata kaza ba ta gani. Gashi ka zo wasu kana yi musu ƙaramar bauta baka sani ba.
Eh, bauta. Haka ne.
Ka tozarta aure don ita, ka bar iyalinka ka fito waje kana waya, ga ruwa ga danshi ga iska, kana ganin ita waccan batta da godiya. Gwada ba ta wa'innan abubuwan da kai mana. Kuma godiyar wannan me take mora ma? Me take mora maka? In ma matar banza ce, kasuwanci kuke yi. Sannan ɗan uwansa daga ɓangaren mata, daga cikin yau wannan shine tozarta haƙƙin. Za ki zauna ki kalla, akwai wata ‘'yar uwa mai albarka, muka yi magana da ita Anty Lami, daga cikin abubuwan da suka kumbura mata zuciya, take jin gara ta mutu ko auren ya mutu ko mijin ya mutu. Mijin baya yaba mata, baya gode mata. Ba na ce to zo don Allah zauna.
Kai.
Lissafa min abubuwan duk da kika yi baya yaba. Ta ce za ta yi abinci, za ta kula da yara, za ta tsaftace gida, za ta yi tsaftar jikinta, za ta kula da ‘yan uwansa idan sun je gidan nan.
Iko.
Na ce to tsaya duk waɗannan abubuwan biyar da kika faɗa. Muƙaddara yau mijinki ya mutu. Da Allah girka abinci ba ma ya zama miki alfarma ba sai kin samu. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Ai girka abinci yanzu ba magana a gode miki ba ne.
Abu eh.
Magana ce ta sai ma kin samu dama.
Kin samu dama sannan za ta dama.
Ko za ki fasa girkawa in ya mutu? Ta yi shiru. Na ce yanzu wanka da kwalliya sai ya mutu za ki sake sabo.
Sosai.
Kin fara zawarci.
Sosai. Har da wanda bata taɓa yi masa ba.
Wallahi kina zuwa nemo aron takalmin.
Yi, in dai ana son wani ya daɗa leƙowa.
Kina zuwa neman aron takalmin ƴan ƙannenki. Kina cewa da Allah ni ma ku min bidiyo ku sa a TikTok.
Mm.
Na ce na uku, tsaftace gidan. Tsakaninki da Allah ko haya kike yi, kai ko mota kika shiga za ki je Zaria, ba za ki gyara ƴar kujerar da za ki zauna ba. Na ce abubuwan nan fa in kika yi summing up ɗinsu, kika ɗauko martabar aure, za ki ga waɗannan abubuwan ba su kai wallahi abin da za ki sa ran a gansu ba. Sayyidina Umar ya ce fatansa shi da burinsa a gun Allah, da zai je lahira a ce lali wala alayya, a ce babu laifi ba zunubi, shi Allah ba tuhuma a kansa. Ya ce shi ko ba komai. Ki ƙididdiga kurakuranki da alfarmar da aure ya miki kafin ki ƙididdiga abubuwan da kika yi ba a gode ba. Iya wannan auren fa ya katange ki tun daga farkon layinku gida 500 in za ki kewaye ba shegen da zai zo ya latsa ki ya ce ‘yan mata ji mana.
Ina?
Yana ku kula ki za a ce kai tana da aure.
Eh, sosai kuwa.
Iya wannan mijin da kike ganinsa ƙadangaren bakin tulu shi ne fa ya katange miki mutunci, ba a ganin ki a mai zaman kanta.
Mm.
Iya wannan mijin da kika raina shi ne ya mayar da 'ya'yanki suka zama legitimate 'ya'yan halal.
Mm, 'yan halak.
Har kike alfahari ni uwa ce.
Su kuma amsa sunansa.
Wani ya ce wai ka ɗauko ta ka rabo ta daga gida ka wannan perception ne gajere. Anty Lami, idan kai wa aure fassarar jafa'i ba wanda zai zauna lafiya. Misali yanzu ka ce namiji ya ɗauko ta ya rabo ta da iyayenta, wani ma ya ce sai ta canza sunan babanta, wani ma ya ce kaza, ya zo ya ajiye ta gidan nan ko gadi take masa, ai sai haka. Duka mun sadaqta. Shi kuma yanzu in ki kallo jafa'in ta ɓarinsa, wani yaro Adamu ya ce shi in ya je gun ɗaurin aure da ya ji an ce wai da ci da sutura, ciyarwa, suturtarwa, gurin zama, koya addini yana kanka, ya ce banda namiji wa zai ɗau wannan bala'in?
To, shi ne. Wannan nauyin ba?
Ta gagarin gashi kuma mun zo zamanin mazan gani suke in sun auri mace nauyi suka ɗauka badin ne, yanzu gudun auren suke. Kai da kake kamba mata an ɗauko ta an rabo ta daga gidan iyayenta, yanzu an ce ta zauna, kar ta baro. Waye a ruwa? Haɗi ne na Allah, ba sai mun kambaman haƙƙin wani ba.
Sosai.
Yadda Allah ya faɗa mu bar shi haka. Hunna liba'asin lakum wa antum liba'asin lahunna.
Mm.
Sutura ne kowa ga kowane ma'auraci. Saboda haka yawan wannan ganin haƙoƙin da aka ɗora yayi nauyi, Anty Lami, gazawa gurin sauke haƙoƙin nan.
Wallahi alama ce ta kin gaji da aure, ko alama ce ta gaji da aure ba za ka iya ba. Wani malami da muke yawan faɗarsa, yaro matashi ya aure, kullum zai wuce zai ce ka fi kowa. Ran nan sai ji sun yi faɗa da mata. A kullum sai ya aure, da ya aure da ya zo wucewa sai ya ce masa ka yi daidai da kowa. Ya ce malam ya kuma na yi aure da kana na fi kowa.
Eh, yanzu ka ce ya yi daidai.
Yanzu ka ce, ya ce lokaci. Suna tafiya mata ta raina ma hankali, ya kasa haƙuri, ya kore ta, ya bubbuge ta. Da malami ya ji labari da ya zo wucewa sai ya ce ka gaza kowa.
Ka gaza. Lalle kam.
Ya ce malam ai mun bayani. Ya ce ai da farko gani kake auren ko da ƙwai da nama ka ci da shi. Da kai kuma sai ka gane ba ƙwai da nama ba ne, kai daidai da mu ka gane haƙuri ne. Sai kuma ka zo ka gaza mu ka sake ta. So da haka gazawa ce daga ɓangaren ka na namiji ka kasa sauke nauyin nan ko ka ji nauyin ya yi ma yawa. Wanda ya ɗora maka ya san ka, ya san me za ka yi. Ke ma wannan tarbiyyar da rainon da lura da gidan da aka ɗora miki, wallahi gazawa ce. Ki ce kin yi ba a yaba ba kin kasa ko kuma ya yi miki yawa, gazawa ce. Nana Aisha ta ce hidimta ma'aiki yana sawa ta samu jinkirin ramakon azumi. Ya zama har Ramadan ya kusa dawowa. Hidima aka faɗa Nana Fatimatu Zahra ta ce hannunta yana yin kanta saboda aikin gida, ta roƙi ma'aiki ya ba ta baiwa.
Kanta.
Ya ce a'a, ki je ki dinga tasbiha. Ke ki ɗauka hidima ɗaukaka ce ga mai yinta.
Shi ne. Ladan auren ma kenan.
Anti Lami, zauna yanzu tsakani da Allah a ce freedom yanzu baki da program. Kawai su ce zauna ba program ana baki albashi, za ki kima?
Ina. Ba zan ma ji daɗin zaman ba.
Da kin ji an fara za a rage ma'aikata kin san da
Za ka sa.
Haba mata, tunani ne na waɗanda ba su goge ba suke nuna muku wai girki da kula da gida wai hidima ce kike wani. Man amila salihan ne fali nafsihi.
Har ma gagaruma ce ma hidimar da za ta ɗaga maka hankali.
Har gagara eh wallahi duk inda kika je uwa mai albarka a gane uwa ta je gurin ta hanyar hidima, a san ki ta hanyar aiki. Amma idan kika ɗauka cewa waɗannan abubuwa ne, to wallahi auren ya rushe. Ki daina ƙorafi, ki daina kuka, ki daina ganin girman abubuwan da aka ɗora miki. Ki daina tozarci da neman laifi. Ki daina yawan zargi. Ki daina yawan mita. Ka daina yawan nanaci da mita, kai ba shugaba ba ne. Ala yuhibbu an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya gafarta muku ya manta ne. Laifinta na shekara 1000 suka ce wai kafa bil mar'i. Ya ishi mutum alfahari an yi addida awasimahu, a ƙididdige laifukansa. Ka zo ka zauna da ita shekara 20 laifukan ba su cikin yatsun hannunka ba, malam. Ai ta tsira, malam kai mata addu'ar alheri. Ke Allah ya miki albarka in ma bai faɗa ba.
Lalle kam.
Ki zo ki zauna da ɗan mijinki yana da saki uku a kan harshensa, shekarar ku 10 bai baki ko ɗaya ba.
Bai ko ɗaya gaskiya.
Ke ki masa tafi.
Sosai.
Well done, well done. Saɓani ne na zamantakewa. Wannan kuma shine kalar gidan auren. Yanayin ɗan adam kenan, zo mu zauna.
Zo mu saɓa.
Bahaushe ya ce Allah ya saɓa hali. Ma'anarsa idan wannan yana cikin damuwa, wannan ya zama a warake ya yi masa.
Wannan yana
Amma kun shiga damuwa ku duka. Ka kasa sauraron ƙorafinta, ka kasa sauraron mitarta, ka ƙosa. Wallahi dole ta je ta gaya ƙawarta, kuma ƙawarta ta nemi mata hassada, ko ta gaya ƙanwar babarta, ‘ya'yanta shida ba su yi aure ba da zawarawa biyu, wallahi ta je ta bincike maka naka auren. Ka saurara, wallahi information ne. Ya zo zai bambami da faɗa, ware kunne ki gano ta wace ƙofar ne ake iya kunna mutumin nan. Ilimi kika samu, amma zo ya fara kin zumburo baki, baki ji ragowar labaran ba. Kina jin labaran sun mutu ne? Allah shi ne mafi sani. Hikimar da hikimar shi ne a taƙaice. Lokacin da muka ga alamomin nan, mu daina cewa za mu nemi haƙƙi a kan wannan ganiyar. Mu saurari wannan shiri mai albarka da wasu malaman manazarta, mu ji ya ake yaye wa'incan matsalolin. In an maganin su, matata ta fiye mita, to a lokacin kakka ce sai ka samu cikakkiyar biyayya. Kamar yadda in tana larura ko ta wata-wata ko wani abu, wani haƙƙin ba zai samu ba, to haka.
Haka ke ma mijinki ya fiye fushi, ya fiye kaza, to yanzu ba magana ce ta kuma ya saurare ki ba. Ki ya daina fushi, ka daina magana, kada maƙota su ji, mutuncin ka zai zube. Wa yake ta mutunci? Kina zaton a daidai yake? Ba daidai yake ba. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu. Allah ya sa ma'aurata su fahimce mu, mu fahimce su, a dinga zaman rufa juna asiri. Mu zama lauyoyin juna ba 'yan sandan ciki ba.
Lallai kam.
Wallahi, ya zama lauyoyin juna ba 'yan sandan ciki ba. Ya zama ba zaman doya da manja muke ba. Allah subhanahu wata'ala ka albarkaci iyalanmu. Yau kin mance ma baki faɗi lambar ba.
A zan faɗa, dama bari na in faɗe ta daga ƙarshe. Ban faɗa daga farkon ba, sai na ce bari in bari kawai sai na faɗa daga ƙarshe.
Okay. To Allah ya iya mana.
Amin, amin. To ma sauraron mu 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a kira domin a yi tambaya ko kuma dai wani ƙarin bayani, a rubuto mana wasiƙa in Allah ya yarda. To mun za mu gintse shirin a nan insha Allahu, wani satin kuma sai mu ɗauko wani shirin da ba zan faɗa ba tukunna sai Allah ya kai mu rana.
Ya za a warware? Ya za a gyara ruɓaɓɓen?
Ba a yi warwarewar ba tun da gashi ya ruɓe.
Eh, ya za a Eh.
To yadda to ai ruɓaɓɓen abu ma yana iya abun nan.
A'a. Shi ne tunanin mafiya yawa.
Yawwa, yawwa, ba zai sai rabuwa shine shine gyara shi za
Wai in aure ya rushe sai rabuwa. Ba haka ba ne. Ana gyara shi. Ku biyo mu, za ku ji yadda ake ɗinke shi tsaf.
Insha Allahu.
Wallahi ya dawo kamar bai taɓa rushewa ba.
Eh, to haka ne.